Dagacin Tokarawa Alhaji Ismail Usman ya yi jawabin barka da sallah ga ɗaukacin al'umma musulmi bayan idar da sallar Idi na ranar Laraba 10 ga watan Afrilu, daidai da 1 ga watan Shawwal, ga abin da yake cewa.
Assalamu alaikum. Ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, ya kama wannan lokaci na sallah ƙarama. Muna fatan Allah ya karɓi dukkan ibadunmu, Allah kuma ya sa ibadar da muke karɓaɓɓiya ce. Allah kuma ya ji ƙan magabata, Allah ya musu afuwa. Allah kuma ya taimaki musulmi da musulunci, Allah kuma ya ba mu lafiya da zama lafiya. Muna fatan alkhairi ga dukkanin al'ummar da suke garin Tokara da ma al'ummar musulmi baki ɗaya da suke duniya. Muna miƙa saƙon barka da sallar mu ga mai martaba Sarkin Kano da mai girma gwamna da mai girma shugaban ƙasa da dukkanin al'umma tare da dukkanin shugabanni. Muna musu fatan alkhairi da fatan Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya karɓi dukkanin ibadunmu. Muna kira ga al'umma da su zage dantse ƙwarai da gaske wajen ci gaba da ibada wacce aka gudanar a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana. Kasancewar dukkan wani wata ɗaya ne a wajen Allah. Duk sanda ka yi ibada karɓaɓɓiya ce, kuma duk sanda baka yi ibada ba, shi ma Allah zai tambaye ka. Muna fatan za mu dage, mu zage dantse ƙwarai da gaske wajen ibadojin da muka yi a watan Ramadana da kuma kyautatawa al'umma da ba wa al'umma gudunmawa da tallafi marasa ƙarfi a cikin al'umma. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.